نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على نهجهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda Sheikh Abbas ya nema mu waɗanyi kalma ta tunatar da junanmu, musamman bayan mun haɗa a wannan guri mai albarka cikin masallaci daga cikin masallatayya wanda mun san ɗakin Allah ne, da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu fima bainahum la nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allah fi man inda." Wannan falaloli ne wanda babu inda mutum yake samun su in ba irin wannan gurare ba. Sa'annan mutum ya samu kanshi a cikin irin wannan gurare ni'ima ce da zaɓi wanda Allah Maɗaukaki ya ma bawa. Ba kowa yake samun wannan falalar ba. Inda muna ganin abin da ke tattare da zuwa irin waɗannan gurare, da mutane sai sun yi kokowa wajen samun halartar waɗannan gurare. Amma kasancewar abu ne wanda Allah ya aje shi, ya sanya shi gaibi, mutum baya gani, amma an ba mutum labari, shi ya sanya ba kowa yake samun sa'ar ribanta irin wannan gurare ba. Kenan wannan, alaikum assalam wa rahmatullah. Kenan wannan zaɓi ne daga Allah Maɗaukaki, da Allah Maɗaukaki ya zaɓe ka, ba dubararka ba ce ba, ba tsuminka ba ne ba, ba iyawarka ba ce ba. In dabara ce da tsumi da akwai wanda suka hika, amma suna can sun shagalta da harkokin duniyarsu, lahiran ma ba ruwansu da harkarta. Kai da Allah ya waffaka kenan, ya kamata ka gode ma Allah Maɗaukaki a bisa wannan ni'imar, saboda Allah yana cewa: "Wala in shakartum la azidannakum, wala in shakartum la azidannakum." Idan kun gode a bisa ni'ima da na yi muku, to Allah ya ce zan ƙara muku. Babban ni'ima kuma ita ce wata ni'ima? Ita ce ni'ima ta addini. Babu ni'imar da ta kai ta. Dukkan wata ni'ima mai gushewa ce, wadda take tabbata, wadda ke dawwama, ita ce ta addini. Kamar yadda Allah Maɗaukaki ya ce: "Ula'ika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ula'ika rafiqa." Wannan su ne waɗanda suke sun yi daɗin kai, annabawa da mursalai, annabawa da siddiƙai da shahidai da sauran mutane na gari. Su ne wanda ya kasance tare da su ya yi daɗin kai. Duk wanda baya cikin tawagarsu, to shi yana cikin wanda suka taɓe. Don haka mu gode wa Allah Maɗaukaki akan wannan ni'imar, ni'imar da ya sanya mu muna cikin masu neman ilimi, masu kasancewa cikin majalis gaban malamai. Muna son mu san littafin Allah, mu san hadisan Manzo alaihi salatu wassalam. Wannan babban ni'ima ce. Kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin hadithin da Bukhari da Muslim suka ruwaito, hadisin Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhuma, ce: "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Dukkan wanda Allah yake son alkhairi da shi, sai Allah ya ba shi fahimta ta addini, ba fahimta ta duniya ba. Fahimta ta duniya tana da kyau, amma idan ya ta kasance ba za ta shagaltar da mutum da fahimta ta lahira ba. Fahimta ta duniya ita kaɗai, ita zallanta ba abin yabo ba ce ba, sai ta kasance tana taimakawa wajen gyara rayuwa ta haƙiƙa, wadda ita ce rayuwar lahira.
Saboda dukkanta shekara nawa ne mutum zai gyara? Bai wuce shekara 60 ba, da ka kai 70, 70 shi kenan. Ko kana cikin rayuwa ma an wuce lokacinka, ka ta yi retreat. Ma wanda ke dawwama shine wannan dai wanda ake rena, wanda ake zuwa cikin masallatai, ake zuwa gaban malamai a karanta, wanda kuma saboda muhimmancin shi manzo alaihi salatu wassalam ya ba mu labarin cewa akwai wasu mala'iku wanda Allah ya halitta, wanda su ba su da aiki sai yawo, suna diba majalis, majalisi majalisi na neman ilimi don su halarci wannan. Kuma duka ana rubuta duk wanda ya zo. Hatta manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wanda shi tahiya kawai yake ya ga ana zamne ana karanta Allah ya ce, annabi ya ce, ya ce bari ya zamna. In mala'iku su abin ba sa abin ga mala'iku ba sa son su rubuta sunan shi saboda mi? Saboda bai zo saboda asali bai zo saboda neman ilimin ba. Sai Allah ya ce ku rubuta hashi, saboda mutane ne waɗanda duk wanda ke tare da su baya taɓiya. Kenan kaga wannan ni'ima ce wadda take babba, wadda ya kamata mu kaddara ta, mu gode ma Allah Maɗaukaki a kanta, sannan mu ƙara ba da ƙoƙari, mu ƙara ba da ƙoƙari wajen neman ilimin nan, saboda ilimi a kan shi aka gina addinin musulunci. Manzo alaihi salatu wassalam, aya ta farko da aka sabko mishi ita ce iqra, kai karatu. Kenan addini baya yiwuwa da jahilci, kuma addini nan musan da cewa ilimin nan baya yiwuwa hallau cikin ragwanci. Dole sai mutum ya bar, kowa yana da shagulgula. Sai Imam al-Bukhari da ya rubuta mun Sahih al-Bukhari yana da shagulgulan shi, garin shi ya bari, ya baro iyayen shi, ya baro dukkan dukiyar shi dan ya yawata duniyar musulmi, ya karanta hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, ya tattaro su, wanda yau gashi muna amfana da wannan ƙoƙari wanda kenan. Dan haka ilimi kan mu ɗauka kawai mu zo mu zamna, in ya so shikenan mu tahi, sai gobe kuma in mun dawo. A'a, dole sai mutum ya ba da himma, abin da ya karanta ya je gida ya sake bibiye shi har ya lakance shi. Da haka ne ɗan lokaci kaɗan sai ka ga mutum ya fa'idanta. Amma ka zo ka buɗe littafi a karanta ka rihe, sai gobe hallo a zo a buɗe, ina ake, sai an yi ta jayayya, ina ne aka kwana. Kenan wannan kaga duka abu ne wanda baya sa ilimi ya tabbata. Dole sai mutum ya kama da ƙarfi. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Annabi ma ce akai za a sabko maka da magana wadda take mai nauyi. Kenan ka shirya, ba abu ne wanda yake mai sauƙi ba. Ya Yahya khudhil kitaba bi quwwa. Allah ce ya Yahya ka riƙe littahi riko mai kyau. Kakka kama saka kaga saboda cewa wannan babu wata jarrabawa da ci gaba na duniya da sauransu, shikenan kai watsi da shi. A'a, ka ba da himma, kamar yadda fiye da wancan wanda ake ma composition dan ka wuce daga wata class zuwa wata class. Kaga in lokacin yayi mutane wasu ba sa barci saboda daidai kan mutum ya yi redouble. To shi wancan redouble na lahira ya yi matsala, ko shi ne matsala, dan na duniya tana yawa wani gamma alkhairi ne ga mutum. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Amma shi wancan in mutum ya yi ratan shi to akwai matsala. Don haka mu san da cewa wannan hanya da muka bi hanya ce wadda take mai kyau. Mu gode wa Allah a bisa daciya da ya mana muna kan wannan hanyar. Sannan mu san da cewa shi neman ilimi ibada ne, bal yana daga cikin ibadodi waɗanda suke suna da falalar gaske. Neman ilimi ya yi ibada wadda take ta nafila, Ibada wadda take ta nafila. Shi ya sanya shi ilimin nan yana da ladubba, ladubba waɗanda ya kamata ɗalibin ilimi ya su kasance a tare da shi. Bai kamata ɗalibin ilimi ya kasance da shi da sauran mutane duka ɗaya ba, kamar yadda Al-Khatib al-Baghdadi rahimahullah yake cewa: la yanbaghi li talib al-hadithi an yaku yanbaghi li talib al-hadithi an yatamayyaza fi sa'iri umurihi an tara'iq al-awam. Yace ɗalibin ilimi ya kamata a cikin dukkan al'amuran shi ya sha bamban da hanya ta gama garin mutane. Daga an ganka an san da cewa wannan ɗalibin ilimi ne, daga me yake da suna, daga komin shi, sifofin shi da hai'a shi da wannan me yake da suna, mu'amalar shi. Saboda mu'amala tana da muhimmancin gaske, tana cikin abubuwan da ke sanya mutum ya samu aljanna da sauri. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: aktharu ma yudkhilu an-nas aljanna taqwallah wa husnul khuluq. Abin da ya sanya mutane cikin aljanna shine tsoron Allah da kyawawan halayya. Kenan ɗalibin ilimi ya kamata ya kasance ya sifantu da ladubba na ɗalibin ilimi. Daga cikin ladubban nan mafi muhimmanci, saboda malamai sun rubuta littattafai wanda suke sun shahi wannan ladubba na ɗaliban ilimi. Tun malamai na farko har zuwa yanzu ba a gushe ba ana rubuce-rubuce wanda suka shahi ladubba na ɗaliban ilimi. Daga cikin su littafin Khatibul Baghdadi, Aljami'u li Akhlaqir Rawi wa Adab Sami, da littafin Ibnu Abdul Barr Annamari, Jami'u Bayan Ilmi wa Fadli, zuwa Ta'limul Muta'allim wanda muka sani, zuwa su wannan zamanin Hilyatu Talibul Ilm na Sheikh Bakar Abu Zaid. Wannan duka suna bayani ne akan ladubba na ɗalibin ilimi. Ɗaya daga cikin salaf yana cewa: nahnu ila kathirin min al'adabi ahwaju minna ila kathirin min al'ilm. Mu muna buƙatuwa zuwa ga ladabi mai yawa fiye da yadda muke buƙatuwa zuwa ga ilimi. Shi ya sanya ya kamata ɗalibin ilimi ya sifantu da sifofi da ladubba na ɗalibin ilimi. Mafi muhimmancin wayannan ladubban gabaki ɗayansu shine ladabi tare da Allah Maɗaukaki. Ta wata hanya? Ta hanyar na farko ikhlasi, wanda shine asasin dukkan al'amurra. Dukkan aikin da aka zare ikhlasi a cikin shi, gwara ma babu shi, gwara ma babu shi, saboda ya zama mi? Ya zama shirka, ya zama shirka. Mutum ya yi aiki wanda Allah ya kamata a ma aikin. Neman ilimi na lahira Allah ya kamata mutum ya ma shi, ba wata manuwa daban ba. In mutum ya yi ne saboda wata manuwa ta musamman don a ce ya wuce mutane ko don abu, to wannan saboda wannan abun shi ne ya sa yi. Amma in ya yi saboda Allah, saboda ya san wannan abin da Allah yake so gare shi ne, ya san dokokin Allah, ya yi aiki da su, sannan ya kira mutane. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya za ku yi ku kiyaye? Wa kayf, kamar yadda suke cewa, wa kayfa yattaqi man la yadri ma yattaqi. Wanda bai san abin da zai kiyaye ba, ya zai kiyaye? An ce ka ji tsoron Allah. Tsoron Allah, ya tsoron Allah yake? Tsoron Allah shine kai abin da Allah yake so, abin da ka nisanci abin da Allah baya so. Kenan abu na farko ikhlasi, mutum ya yi aikin ko ya nemi ilimin, neman ilimin shi ya kasance ya yi shi ne saboda Allah, ba don wata manuwa ba. Ikhlasi kuma abu ne wanda yana da wuya, shi yasa malamai sun rubuta littattafai musamman akan ikhlasi. Saboda me? Saboda abu ne wanda ya shahi zuciya, kamar yadda Hassan al-Basri rahimahullah yake cewa, ya ce babu abin da ya ba shi wahala ya magance shi kamar zuciyar shi.
Ce saboda tana jujjuya ne, wata ranka ganta haka, wata ranka ganta haka. Yasa ko da yaushe muke cewa ihdinas siratal mustaqim, Allah ka tabbatar da mu, saboda tuni mutum yana kan shirye, amma ka tabbatar da mu akan shirya, akan hanya wadda take miƙaƙƙa. Saboda zuciya jujjuya take. Innal quluba baina isba'ain min asabi'ir Rahman yuqallibuha kayf sha. Allah yana jujjuya su kamar yadda ya ga dama. Manzo alaihi salatu wasalam da kanshi cikin sujada, musamman wannan ƙarshen rayuwar shi, yana yawaita cewa ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ya mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Kenan muna buƙatuwa ko da yaushe mu roƙi Allah Maɗaukaki ya arzuta mu da ikhlasin nan. Ikhlasin nan saboda wahalar shi, wani gamin zaka ga gashi ana muhadara akan ikhlasi, amma shi mai muhadara ma baya da ikhlasin, kuma akan ikhlasin yake magana saboda wahalar ikhlasi. Saboda me yasa Jundub ibn Abdullah yake cewa a azzuma alal qalb, ibarar tashi ta kubce mun. Almuhim, yana ce abin da ya hiba, abin da zuciya ya hiba zuciya wahala, ya ce shine ikhlasi. Ya ce saboda me yasa? Saboda ita zuciya so take a cikin komai ta kasance tana da kaso. Shi kuma mai ikhlasi shine wanda ya bar kasan zuciya kawai duka gaba ɗaya sanya shi saboda Allah Maɗaukaki. Ita kuma zuciya so take ta yi ayabe ta, a ce kai, wani babu kamar shi, wani kaza ne, wani kaza ne, mutane to masha Allah, sai ka ji yana ta buɗewa. Ibn al-Qayyim rahimahullah yake ba da misalin ikhlasi, ya ce kamar jinjiri ne in yana kuka, in yana kuka an yabe shi yana ƙara kukan, a ce kai, wannan jinjiri ya iya kuka, yana sa ya ƙara kuka. Idan aka ce kai, wannan jinjirin da abun ga aka mai tsawa, aka mai faɗa, yana sa ya rage kukan, shi bai ma san da kuna yi ba. To haka ya kamata mutum ya kasance cikin ibadar shi, maganganun da mutane za su faɗa, masu yabo da masu suka duka, su kasance ba su da tasiri a cikin aikin shi. Ko da su ko da maganan nan ko babu ita, mutum zai tabbata akan abin da ya san da cewa wannan abin da shi zai samu yarda Allah Maɗaukaki. Idan mutum ya samu ikhlasi a cikin dukkan ayyukan shi, to ya samu abu wanda yake mai tsada. Bayan ikhlasi, daga cikin ladubban da ya kamata ɗalibin ilimi a same su tare da shi, aiki da abin da ya karanta. Shi ma duk ƙarƙashin ikhlasin zai dawo. Abin da ka karanta, idan baka aiki da shi, aikin banza ne. Kamar yadda Jundub ibn Abdullah radiyallahu anhu yake cewa ya talib al-ilm, la takun kal misbah yudhi'u li nafsi li ghayrihi, yahriqu nafsahu wa yudhi'u li ghayrihi. Kakka zama kamar hutula, kana haska kama wani, kai kuma kana ƙone kanka. Kenan kai ya kamata ka fara amfana da abin da ka karanta na ilimi. In baka amfana da shi ba, kenan baka samu amfanin ilimi ba. Kenan ka yi ƙoƙari. Al'imam Ahmad rahimahullah, saboda tsananin wannan koyi da Annabi alaihi salatu wassalam, hatta da hadisin da a cikin shi wannan Abu Taiba ya ma Manzo sallallahu alaihi wasallam hijama, wannan mai ake ta hijama, ƙaho, ya mai ƙaho, ya ba shi dinar. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da dinari aka mai ƙaho. Shi ma sai da ya sa aka mai a ƙaho, ya ba da dinari kamar yadda Manzo alaihi salatu wassalam ya ba da, ko dirham, afwan, dirham. Wannan saboda tsananin aiki da abin da mutum ya karanta, don ya zama hujja gare ka ba hujja a kanka ba. Kamar yadda Ƙur'ani, yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce hujjatul laka aw alaik, in ma ya kasance hujja ne gare ka gaban Allah, ko kuma ya kasance hujja ne a kanka. In ka yi aiki da shi sai ya zama hujja a gare ka, idan baka yi aiki da shi ba sai ya zama hujja a kanka. Kenan Don haka ya kamata da abin da mutum ya karanta ya yi ƙoƙarin aiki da shi. Duk ilimin da bai aihuwar da aiki ba, ilimi ne wanda baya da amfani. Manzo alaihi salatu wassalam ko ya nemi tsarin Allah Maɗaukaki daga ilimi wanda baya da amfani. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa. Ilimi wanda baya da amfani. Ilimi wanda baya da amfani wani gamin ta ɓangaren kasancewa ilimin a karan kanshi ne baya da amfani. Kamar ilimin sihiri, ilimi ne a karan kanshi baya da amfani. Ko ilimin wasu abubuwa waɗanda sun saba wa shari'a, duka ba su da amfani, ɓata lokaci ne mutum zai. Kamar ilimin cewa an asalin mutum biri ne da sauransu, wannan duka ɓata lokaci ne, an riga an wuce nan gurin. Mutum bai kamata ba ya ɓata lokacin shi a cikin irin waɗannan abubuwan. Wani gamin zai kasance ilimin a karan kanshi mai amfani ne, sai dai mai shi bai amfana da shi ba. Kana mutum gashi abin ga Qur'ani, ya san Qur'ani, ya san sunna, amma wajen aiki sunna tana wani waje, shi yana wani waje. Allah kuma yana cewa ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Ya kai mutuƙa wajen muni ku kasance kuna aikata abin da ba shine kuke faɗa ba. Haka Allah ya ce ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Wannan alama ce ta rishin hankali. Kana son ka kuɓutar da wani daga halaka, amma kuma kai ka halaka. Sai mara hankali yake aikata wannan. Kenan abu na biyu, mu yi ƙoƙari wajen aikata abin da muka karanta. Imam wannan Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yake cewa hatafa ilmu bil amal in wajadahu wa illa irtahal. Ilimi ko da yaushe yana neman aiki. Idan ya samu aiki to sai ya zamna, in babu aiki sai ta yi ya bar wannan gurin. Idan bayan ikhlasi, aiki da ilimi. Haka daga cikin abubuwan da malamai suke kawowa, ladabban da suke ambatawa, ɗalibin ilimi ya kasance mutum ne wanda yana amfanuwa da lokutan shi. Saboda lokaci abu ne wanda yake mai tsada, abu ne wanda yake mai muhimmanci, idan ya wuce baya sake dawowa. Shi kuma a cikin kwantin keke, ka san da cewa Allah da ya kawo ka ya baka wannan lokacin ba banza ya baka shi ba, ya baka shi ne, ya kawo ka ne saboda ibada. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dukkan wasu abubuwa wanda ya halatta ma ba dan komi ba ne ba, sai dai dan saboda ka kai ga bautan nan. Bauta ita ce manuwa halittarka. Kenan za a tambaye ka game da lokacinka, kamar yadda ya zo cikin hadisi Abi Barzat al-Aslami wanda yake cikin Sunan Tirmidhi, wanda la tazulu qadama abdin hatta yus'ala, daga cikin abubuwa da ya ambata, wa an umrihi fima afna, rayuwar shi duka a cikin me ya sanya ta. Dole sai an tambaye shi. Kenan ɗalibin ilimi ya kamata ya kula da lokacin shi, ya tsara kuma lokacin shi, ya rattaba abubuwa hasaba muhimmancinsu. Saboda shaidan yana daga cikin tarkon da shaidan yake ma mutum. Wani gamin sai ya shagaltar da kai da abin da kana ganin alkhairi ne, amma ka bar kuma wanda ya yi alkhairi. Kamar yanzu wanda zai kwana yana qiyamul layl, in sallah asuba ta kusa kuma sai ya faɗi kwanta, sai rana ta fito ya tashi ya sallah asuba. Ina amfanin qiyamul layl? Ha? Kenan mutum ya abin ya gabatar da aulawiyat in shi, abubuwa wanda suka yi muhimmanci akan wanda ba su da muhimmanci. Haka wajen neman ilimi ma mutum ya gabatar da ilimin da ya yi muhimmanci, kamar ilimin sanin abin ga sanin Allah, ilimin tauhidi.
Mutum ya san haƙƙoƙin Allah Maɗaukaki, saboda kai ya je ya faɗa cikin abin da zai ci karo da haƙƙoƙin Allah Maɗaukaki, wanda kuma zai halakar da bawa. Saboda mun san da cewa shirka abu ne wanda Allah Maɗaukaki bai gafarta shi sai in mutum ya tuba. Idan mutum ya mutu da shi, shi kenan shi ya halaka. Kenan wannan shi ya kamata mutum ya sani, mutum ya san mene ya zai kaɗaitar da Allah, ya ne zai ƙaurace wa shirka. Wannan abu ne wanda yake yana da muhimmanci, yana da muhimmanci. Sa'an nan mutum ya san hallau dokokin ibadodi wanda aka farlanta mishi, ya so sa'an nan sauran abubuwa. Saboda muhimmancin lokaci, malamai suka ce babu wani sashe na lokaci face Allah Maɗaukaki ya rantse da wannan sashen. Shi ko da abin da Allah ya rantse da shi, me yake gwada mana? Yana gwada mana cewa wannan abin yana da matsayi wajen Allah Maɗauki. Allah baya rantsiya da abubuwa waɗanda ba su da muhimmanci. Allah ya ce, wal layl, wal fajr, wad duha, wan nahar, wal asr. To babu wani lokaci wanda Allah bai rantse da shi ba. Kaga saboda me? Saboda muhimmancin shi. Don haka kenan lokacin nan ka riƙe shi da muhimmanci. Shi yasa magabatanmu sun kasance tare da cewa da yawa daga cikinsu idan ka diba rayuwarsu, za ka ga ba dogon rayuwa suka yi ba. Amma saboda sun san muhimmancin lokaci, shi yasa sun bar mana abubuwa waɗanda suke har yanzu muna amfana da su. Bal wanda a yanzu babu irin wanda suka bar mana. Yanzu mu diba misali al-Imam Muslim, yana da shekara 29 ya fara rubuta sahihin shi. Shekara 29. Yau galibin mutane shekara 29 ba su ma san ba inda suka dosa ba. Wasu duka rayuwar da suka yi ba ta wuce, Ibn Muflih shekara 20 yayi. Duka shekara 20 yayi a duniya, amma diba abubuwan da ya bari. Nawawi rahimahullah shekara 45. Diba littattafan da ya rubuta. Makka ya je hajji sau biyu a ƙafa. Kaga duka me ya kawo wannan? Sanin muhimmancin lokaci. Wasu hatta mai hira in ya zo musu lokacin amfani suke da lokaci wajen yin alƙalumma, alƙalami wanda za su yi rubutu don kan lokacin ya tahi, ya tahi haka cikin iska. Amma mu yanzu, masha Allah, abu ɗaya ke, in mutum ya fito da sahe bai san ba miye zai yi, wanda ya fara haɗuwa da shi na farko shi zai ja shi, shi kenan sai illa masha Allah. To, wannan ya kamata mu kula da lokacinmu. Haka yana daga cikin ladubba wanda ya kamata ɗalibin ilimi ya kula da su, ƙoƙari da ba da himma wajen neman ilimin. Kai kasance mai yawan barci, mai son hutu, da hutu harkar batta yiwa. Wannan me yake da suna a'imma wanda suka gabata, in ana gaya maka wannan yanzu an yi kiyasin masafata da suka yi na rihilat ɗinsu a ƙasa wajen neman ilimi, kiloluwa abun ga dubunnai, wannan a ce ma tahiyar kilo 7,000 wajen neman ilimi. In aka yi kiyasin daga gari kaza zuwa gari kaza, da gari kaza da gari kaza, duka wajen neman ilimi. Yanzu abin ya zo da sauƙi, gashe ta hanyar abin ga wasa'il, kafofi na yaɗa wannan, na wannan sadar da zumunta wanda ke da kwai a yanzu, wanda ya sauƙaƙe al'amurra. Tare da cewa ma ya sauƙaƙe al'amurra, mizar da ke cikin majalis bata cikinsu. Ya sanya kai kan réseaux sociaux su sanya su raba mutum da halartar majalisi. Shi wannan lalle yana da amfanin shi, musamman mutumin da baya iya zuwa. Amma in kana iya zuwa, wanda kake iya zuwa, ka yi ƙoƙari ka kasance kana Kana halarta. Kama wannan Yahya ibn Kathir al-Yamami rahimahullah yana cewa la yunalu ilmu bi rahatil jasad. Yace ilimi ba a samun shi da hutu na jiki, dole sai mutum ya wahala. In ya wahala lokacin zai same shi. In mutum bai wahala ba, dole sai ka ba kanka wahala wajen harda, wajen fahimta, wajen abubuwa da yawa, lokacin za ka same shi. In baka yi wannan ba, to Allah al-musta'an. Man hurima al-usul hurima al-wusul. Duk wanda bai samu asulla na ilimi ba, ba zai samu ilimi ba. Kenan dole sai mutum ya yi ƙoƙari musamman akan usul ɗin na wa'annan mutun ɗin da muke ɗauka ƙanana ƙanana ne, matan nan a cikinsu duka, a cikinsu ilimi yake. Wannan littattafan da muka rena, su Arba'unan Nawawiya, su Umda, su Bulughul Maram, su Thalathatul Usul, Qawaid al-Arba'a, kitab har zuwa kitab Tauhid, Kashf Shubuhat. Wannan idan mutum ya yi dabtin su, to zai samu fa'idodi masu yawa. Yau mashakil ɗin mutane da yawa wanda kake gani inhirafat, sai ka ga mutum gashi na yana da karatu abun da yawa, amma cikin matsaloli ga su nan kusa-kusa da ke bai tsaya ya dabtin su ba, ko kuma bai karance su wajen malamai ba, sai ka ga mutum ya kwafsa, ya kwafsa kuma a yi ta rigima da shi, yana ta jayayya. Alhali kuma abin wadih ne, inda in ya tsaya ya yi dabtin wa'annan na ƙasan, bai haɗa cikin wa'annan matsalolin insha Allah. Tana yi wa me yake da suna ladabi na ƙarshe wanda za mu rufe da shi shine husnul khuluq. Ɗalibin ilimi ya kamata manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance mishi kyakkyawan misali wajen husnul khuluq. Kai ya kasance daga an ganka an ga wani mutum mai kaushin hali. Kamata ya kasance layyin, inda aka ce manzo sallallahu alaihi wasallam walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Inda ka kasance mai kaushi mai tsanani, da duk sun watse sun barka. Amma manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance mutum ne wanda yake mai rahama, mutum ne wanda yake yana da ɗabi'u kyawawa, wanda ɗabi'un shi suna janyo mutane. Kahin wahayi ya sabko mishi ma, me suke kiran shi? As-sadiqul amin. An san shi da gaskiya, an san shi da amana, an san shi da kyawawan halayya. Matsalar su da shi ya ce musu mi? Matsalar su da shi a ja'ala al-alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. Matsalar su da Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ka bauta wa gumaka, a bauta wa Allah shi shi kadai, shi kadai ne matsalar su da shi, amma ba su da matsala da shi wajen ɗabi'un shi. Don haka ya kamata mu kasance misali wanda a cikin al'umma wanda ke ba da kyakkyawan misali game da me yake suna neman ilimi, game da musulunci. Saboda mutane, mutum da yawa in yana son ya soki musulunci ta zai to ku diba ga sunan, su ne su ne malaman, su ne kaza, su ne kaza. Shi ta hanyar ka zai bi ya soki abin da kake. Kenan sauran mutane ma waɗanda suke da kwaɗayin su bi wannan hanyar, kar su bi hanyar ga inda za ta kai ku. Mun ga manzo alaihi salatu wassalam wanda shine sayyidu walad Adam alaihi salatu wassalam, mutum ya zo ya ja wannan rigar shi ya ce ba ni cikin dukiya, ba dukiyar ma'aihuwanka ba ce ba. A wasu sahabbai su ce za su kama, ce a ku bar shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya je ya ɗauko ya bashi, shikenan ta ƙare. A kissa mutunan daji wanda ya zo ya hutsari, sahabbai suka ce da shi, sahabbai suka tsawata mishi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bar shi. Sai da ya yi da hutsarin shi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce zo, ce zamna. Ya ce masallatai da kake gani ba a yi saboda hutsari da abin da ya kama da haka ma, an yi su ne saboda sallah da Karatun Qur'ani da ambatan Allah. Da ƙarshe ce Allah ya rahamce ni da kai kaɗai, kai ya rahamci kowa cikin jama'a. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ka tsuke abin da yake mai faɗi, saboda rahama Allah ta ishi kowa, ba ta hi ƙarhin ni da kai kaɗai. Don haka mu kasance masu ɗabi'u waɗanda suke kyawawa. Duk wanda ko yake aiki da Ƙur'ani da sunna a bisa fahimta wadda take sahiha, fahimta ta magabata, la shakka ɗabi'un shi za su kasance ɗabi'u na ƙwarai, saboda su ne ɗabi'un manzo sallallahu alaihi kamar yadda Aisha ta ce kana khuluquhu alquran. Ɗabi'un manzo sallallahu alaihi in kana son ka san su, ka karanta Qur'ani. Da ka karanta Qur'ani, abin da ka gani cikin Alqur'ani su ne ɗabi'un manzo alaihi salatu wassalam. Allah kuma ya yabe shi game da ɗabi'un shi, ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.